A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da aminci su tabbata bisa mafi girman matsayi a cikin dukkan halittun Allah, shugabanmu Annabi Muhammad tare da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa zaɓaɓɓu. Yau insha Allahu muna tare da ‘yan uwa kuma za mu gudanar da darasinmu a kan tarihin waɗansu ƙabilu waɗanda yanzu haka suna nan da ransu amma ba za su bayyana ba sai a ƙarshen zamani, sunansu Yajuju wa Majuju. A cikin Alƙur'ani Allah ya ba mu labarin tafiye-tafiyen da Sarki Zulƙarnain ya yi. A cikin tafiye-tafiyen nasa ya je wajen da rana take faɗuwa, sannan ya je mahudarta. Sannan a tafiyarsa ta uku kuma ya je can ƙarshen duniya kusa da bangon duniya. A can ne mutanen wajen suka kawo masa ƙara suke cewa, ya kai Zulƙarnain, haƙiƙa Yajuju da Majuju masu ɓarna ne a doron ƙasa, shin ko za mu sanya maka wani haraji wanda za mu baka domin ka sanya wata katanga a tsakaninmu da tsakaninsu? Shi kuma sai ya ce, abinda Ubangijina ya bani shi ne ya fi alkhairi, ku dai kawai ku taimake ni da ƙarfi ƙarfin jama'a, zan sanya wata katanga mai ƙarfi tsakaninku da tsakaninsu. Daga nan Zulƙarnain ya kama aiki ya gina wata katafariyar katanga ta ƙarfe da dalma wacce ta fi ƙarfin waɗannan mutanen su haura ta. Bari mu leƙa cikin littattafan tafsir da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu binciko labarinsu. Al-Imam al-Qurtubi, ɗaya daga cikin jerin manyan malaman tafsir, ya ce, an samo hadisai da labarai dangane da fitowarsu da kuma siffofinsu, kuma cewa suna daga cikin 'ya'yan Yafitu ne. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, an haifa mu annabi Nuhu 'ya'ya guda uku, Samu da Hamu da Yafitu. Shi Samu shine ya haifi Larabawa da mutanen Farisa, Iran kenan, da kuma mutanen Rome, Turawa kenan, kuma akwai alkhairi a cikinsu. Shi kuma Yafitu shine ya haifi Yajuju da Majuj da Turkawa da mutanen Saklif, amma babu alkhairi a cikinsu. Shi kuma Hamu shine ya haifi Ƙibɗawa, mutanen Misra da Barbar, wasu mutanen daji ne masu tsananin yaƙi da kuma baƙaƙen fata. Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, su Yajuju wa Majuju mutum guda daga cikinsu ba zai mutu ba har sai bayan ya haifi ‘ya'ya maza guda 1000 daga cikin tsatsansa. Imamul Quraishi ya ambato Abu Sa'id al-Khudri yana cewa, su ƙabilu 25 ne a bayansu Yajuju wa Majuju, mutum guda daga cikinsu da kuma cikin Yajuju wa Majuju ba zai mutu ba har sai namiji guda 1000 sun fita daga cikin tsatsansa. Lalle bisa ga wannan hadisan za mu iya cewa in dai kowane mutum guda daga cikinsu yana haifar mutum 1000, to lalle ba ƙaramin yawa ne da su ba. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da Yajuju wa Majuju, sai shi mai tsira da aminci yake cewa, su Yajuju wa Majuju al'ummatai ne guda biyu, wato Yajuju daban, Majuju ma daban. Kowace al'umma daga cikinsu tana ƙunshe da wasu al'ummatai ko ƙabilu guda 400,000, kuma kowace al'umma babu wanda ya san iyakar yawansu sai dai Allah. Kuma mutum guda daga cikinsu ba zai mutu ba har sai bayan an haifa masa mazaje guda 1000 daga cikin tsatsansa, kowannensu yana ɗauke da kayan yaƙi. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulillahi, siffanta mana su mana. Sai ya ce, su nau'i uku ne kamannin halittarsu.
Na farko, akwai waɗanda suke da tsawon misalin bishiyar nan ta urzu, wato bishiya ce mai tsawon zira'i 120. Sai kuma wasu nau'i waɗanda tsayinsu da kaurinsu duk ɗaya ne, wato zira'i guda, tsawonsu zira'i 1, kaurinsu ma haka. Sai kuma wani nau'in waɗanda suke da manyan kunnuwa, suna shimfiɗa kunne ɗaya su yi katifa da shi, ɗaya kunnen nasu kuma su yi mayafi da shi, ba za su wuce ta kusa da wata giwa ko naman daji ba ko alade alhanzir ba, face sai sun cinye shi. Kuma duk wanda ya mutu daga cikinsu ma cinye shi suke yi, wato suna cin naman 'yan uwansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, a nan ne muka zo madakata na kaɗan daga cikin tarihin wayannan ƙabilu waɗanda ake sa rai za su zo a nan ƙarshen duniya. Allah shi kare mu daga cikin shairinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.